A yanzu yanzu fadar White House da ke ƙasar Amurka ta bayyana wani rahoto cewa yariman ƙasar Saudiya Salman bin Abdulaziz zai kai ziyara ƙasar ta Amurka domin ganawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ranar 18 ga wannan watan da muke ciki. Wannan rahoto ya kasance rahoto ne na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko wata ko wani ƙungiya, face an gina shi ne bisa sahihan kafafen watsa labarai da suka wallafa labarin, wanda ya mai da hankali gurin haska abubuwan da fadar Washington DC ta wallafa na ziyarar da yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya zai kai zuwa ƙasar ta Amurka domin ganawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Salman bin Abdulaziz zai kai wata ƙwarya-ƙwaryar ziyara zuwa ƙasar Amurka domin ganawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a fadar Washington DC, kamar yadda fadar mulkin ta Washington DC a ƙasar Amurka ta fidda wannan sanarwa. An bayyana cewa ziyarar da Yariman zai kai ta mai da hankali gurin ƙarfafa alaƙar tsaro, tattalin arziki tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar Saudiya. Ziyarar Yarima Salman bin Abdulaziz zuwa ƙasar Amurka ta zama wani hanya ko kuma ta zama wata ɗamba ta dawo da ƙarfafa alaƙar tsaro da makamashi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Saudiya, musamman gurin ci gaba da tattaunawa akan al'amuran tsaro wanda suka shafi yankin na Gulf, kamar yadda wani jami'in mulki a ƙasar ta Amurka ya bayyana. Wannan ziyara wadda Yarima Salman bin Abdulaziz zai kai zuwa ƙasar Amurka ta zama ta farko tun bayan dawowar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump fadar mulki ta Washington DC a farkon shekarar da muka yi bankwana da ita, wanda aka bayyana wannan al'amari. Wannan ziyara wadda Yarima Salman bin Abdulaziz zai kai zuwa fadar Washington DC ta ƙasar Amurka ta zama ta farko tun bayan dawowar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump fadar mulki ta White House a farkon wannan shekarar, wadda aka bayyana ziyara a matsayin wani mataki na ci gaba da farfaɗo da ƙarfar dangantaka tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar Saudiya. Rahotanni da kafafen watsa labarai na faɗin duniya sun bayyana cewa a yayin ziyarar za a tattauna al'amuran tsaro a tsakanin ƙasar Yaman da kuma ƙasar Iran, tare da tattaunawa akan matakin ma'ana tare da tattaunawa akan ƙimar farashin man fetur a faɗin yankin, ma'ana farashin man fetur a kasuwannin duniya. Ɓangare guda, an bayyana cewa za a kafa wata muhimmiyar yarjejeniya a fannin makamashi da zuba hannun jari a tsakanin ƙasar Saudiya da kuma ƙasar ta Amurka a yayin wannan ziyara ta Yarima mai jiran gado Salman bin Abdulaziz zuwa fadar mulki ta Washington DC a ƙasar ta Amurka. Masana akan tattalin arziki da siyasa sun bayyana cewa wannan ziyara ta Yarima mai jiran gado zuwa ƙasar ta Amurka tana da wani babban mataki wanda aka fassara ziyarar a matsayin wani ginshiƙi na farfaɗo da harkokin diflomasiya da waɗansu abubuwa da ƙasar Amurka, yayin da waɗansu a ɓangare guda suka bayyana wannan ziyarar kashi 90 cikin 100 ta kasance ta siyasa a yayin da za a gabatar da wannan tattaunawa kafin taron manyan ƙasashe na G20 ya gudana. Abin lura, wannan rahoto ya kasance rahoto ne na jarida, baya nufin goyon bayan wani, wata ko kuma wata ƙungiya, face an gina shi ne bisa sahihan labarai waɗanda suka fito daga fadar mulki ta Washington DC akan ziyarar da Yarima mai jiran gadon ƙasar Saudiya Salman bin Abdulaziz zai kai zuwa ƙasar ta Amurka a ranar 18 ga wannan watan da muke ciki domin haskawa duniya al'amarin da yake gudana na diplomasiya tsakanin ƙasar Saudiya da kuma Amurka.